Ya fito ya tallata wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu, APC, daga sama har ƙasa.
To masha Allah. Yanzu abin da nake so na tambaya a nan shine, especially mutanen da muka ga fuskokinsu a wannan bidiyon, 'yan Kannywood. Yanzu ku kuna so ku ce mana ku kun gamsu cewa wannan gwamnati gwamnatin adalci ne. Sannan kuma kashe mutanen da ake yi ba laifin gwamnati ba ne. Sannan kuna daɗa nuna mana cewa in dai za a ba ku kuɗi, ko ma menene za ku iya aikatawa. Don wannan abin da kuka yi ba shi da bambanci ka ɗauki wuƙa ka soka ma ɗan uwanka a ciki. Saboda an yi haka ka gani, sannan kuma ka goya baya. Shine wannan abin da kuka yi. Sannan muna so ku sani cewa duk kuɗin da za a ba ku, ko duk mota da za a siya muku, ko kuma duk mashin da za a ɗauka a ba ku, wallahi ba shi zai hana talaucinku ba. Ba shi zai sa asirinku ya rufu ba. Duk abin da za ka samu, ka yi ƙoƙari ka samu ta hanyar halak, sai zama cewa ka ci riban wannan abun. Amma ku sani cewa wa'innan kun siyar da masoyanku ne, kun siyar da al'ummanku, kun siyar da waɗanda suka goyi bayanku. Saboda ko ba ƙauye ne wanda bai yi karatu ba, ya ga abin da kuke yi, ya san wannan abin zunzurutun son zuciya ne. Ba ƙauye wanda bai da ilimi, balantana ma mutanen da suka san me suke yi. Ku zo gabansu kuna cewa wai wannan gwamnatin za ku tallata shi daga sama har ƙasa. Duk inda ka ji ana cewa a tallata abu daga sama har ƙasa, to babu adalci a ciki. Sakamakon menene? Dole akwai bara gurbi a ciki wanda ba shi da kyau. Kun ga ko daga nan ya nuna cewa ba tafiya ba ne wanda ake yin shi don Allah. Tafiya ce ta manufa. To abin da muke so ku gane, kowa, kowa in dai mai hankali ne, mai tunani, ko da bai da ilimi, ya ga abin da kuke yi, ya san cewa son zuciya ne, kuɗi ne aka ɗauka aka bayar. So abin da nake so ku gane, na rantse da Allah, wallahi tallahi, idan Bola Ahmed Tinubu zai raba dukiyarsa kashi biyu, ya ɗauki rabi ya bani ya ce in tallata shi, wallahi, wallahi ba zan iya tallata shi ba. Saboda ni ban gamsu cewa yana kan daidai ba. Sannan in na ci wannan kuɗin, kamar na sai da jinin al'umma ne aka ɗauki kuɗi aka bani. So duk abin da za ku yi, ku dinga gane cewa akwai hakki a cikin abin da za ku ci. Akwai hakki. Sannan kuma duk wanda za ku tallata, ku tabbatar da cewa za ku je gaban Allah ku ga dalilai da hujjojin da ya sa ku tallata shi. Wannan kowa sai an mishi wannan tambayan, daga ni har ku. Sai sa ni duk wanda zan tallata sai na gamsu da cewa eh, yana kan daidai. In ban gamsu ba, wallahi, wallahi ba zan yi sa ba. Ko nawa zai ɗauka ko ya bani.